Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je manyan hafsoshin tsaron Nijar, Mali da Burkina Faso sun gana a Yamai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar AES, wato Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, sun gana a Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahmani Tchiani. Taron, wanda aka yi a ranar 7 ga watan Nuwamba, ya mayar da hankali kan yunkurin ƙarfafa haɗakar tsaro tsakanin ƙasashen na ƙungiyar AES domin tabbatar da tsaronmu, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AMP ya rawaito. Mun yi nisa wajen tattaunawa da duba yanayin tsaron ƙasarmu da niyyar samar da haɗakar tsaro tsakaninmu, in ji ministan tsaron Mali, Janar Saidu Kyamara. Ya bayyana jin daɗin sa kan yunkurin da suke yi, inda ya nanata cewa yana da ƙarfin gwiwa cewa za su samu nasara wajen tabbatar da tsaro a kasashenmu. A ranar 29 ga watan Janairu ne ƙasashe uku suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a hukumance bayan sun zargi ƙungiyar da alaka da Faransa da wasu ƙasashen yamma, inda suka kafa ƙungiyar Alliance of Sahel State, wato AES. Yanzu dai ƙasashen sun fi mu'amala da ƙasar Rasha, sannan wasu sassan suna ci gaba da fama da matsalar tsaro. A wani hannu kuma, ku ji kotun kolin Amurka ta dakatar da hukuncin wata ƙaramar kotu ta bayar da umarnin cewa gwamnatin Trump ta samar da abinci ga Amurkawa marasa ƙarfi duk da dakatar da ayyukan gwamnati da take yi a ƙasar. Mutane fiye da miliyan 40 ne suka dogara akan abincin da gwamnati ke rabawa. To amma duk da haka gwamnati ta ce ba za ta iya samar da abinci ga dukkan mutane ba, sai dai ga wasu kalilan. Wannan watan ne na farko da aka samu koma baya aikin rabon abinci a shekaru 60 da aka shafe ana wannan aiki. Hukuncin kotun kolin zai yi tasiri ne a cikin kwanaki 2 kawai, yayin da ake duba yiwuwar ɗaukaka kara kan wannan batun. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.